Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo da wani sabon salo. Matar Buhari ta bayyana wasiƙar da ya bar wa 'yan Najeriya kafin ya rasu. Kamar yadda kowa ya shaida, jiya ranar Lahadi 13 ga watan 7, 2025, Muhammadu Buhari Allah ya yi masa cikawa a ƙasar London. 'Yan Najeriya sun rikice da jaje da alhini a wasu gefen, inda wasu kuma suna can suna murna. Wannan al'amarin ya zama baƙo duba da cewa mutum ya mutu amma har a samu wasu suna can suna celebration. Idan muka waiwaya baya, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da masoyan da ba wanda ya taɓa samun irin shi a tarihin 'yan siyasar Najeriya. A lokacin da ya ci zaɓe na farko an ga yadda talakawa suka fito suna murnar cin zaɓen. Wasu sun mutu garin celebration ko na ce murna a kan titi, duba da ganganci da suka dinga yi a kan murnar cin zaɓen nasa. Daga bisani kafin ya gama tenuwarsa ya fara samun tsangwama daga gurin talakawa duba da cewa ba su sami abin da suke nema ba. Ma'anar hakan shi ne sun yi tunanin wuta a maƙera sun ganta a masaƙa. Sun zaɓe shi domin su samu sauƙin rayuwa, amma hakan bai samu ba. An shiga masifar rayuwa lokacinsa da rashin tsaro wanda har yanzu ake fama. Ba ma wannan ba, abin da suka manta masu murna shi ne kowa zai mutu. Hausawa sun ce ba a yi wa motar gawa dariya, inda faɗan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kada ku zagi matattu domin su sun riski abin da suka aikata. Ga kaɗan daga cikin bidiyon masu jajantawa da masu murna akan mutuwar.
Mu mun yafe masa.
Kuma ina ta'aziyya.
Na'am.
Akan Buhari.
Na'am.
Allah ya sa shi aljanna.
Amin.
Kuma laifin da ya mun.
Na'am.
Allah na yafe masa.
Allahu akbar.
Allah ni ma ka yafe mun.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa aljanna makomarsa.
Amin ya rabbi malam.
Buhari ya mutu, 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 Buhari ya mutu.
Kai. Wato jama'a, akwai darasi sosai a rasuwan Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya, wanda ni na hanga. Da farko abin da na sani shine duk yadda mutum ya kyautata maka ko ya ma rashin kyautatawa, idan aka ce ya rasu ya bar duniya, ina ganin gaba ko yin fatan tsiya ba naka bane, saboda zai je ya haɗu da Ubangijin da ya turo shi duniya. Iya abin da ya mai kyau ko mara kyau shi zai je ya tayar. A yadda yara suke fitowa suke ta murna da rasuwar Muhammadu Buhari, ni a tunanina wannan kuskure ne, ba ma a tunani ba, tunanina ba, a tunanin duk wani mutumin da yake da hankali. Wannan kuskure ne, ba abu bane mai kyau. Da ni da kai duka za mu mutu, kuma dukkanmu muna daidai muna ba daidai ba, kuma dukkanmu masu laifi ne, kuma duk wanda ya mutu sai ya girba abin da ya shuka. So don kama wani murnan mutuwa, kai ma za ka je inda ya je. Darasin da yake cikin wannan mutuwa na Buhari shine ga shugabannin Najeriya, ko kuma in ce gare mu ne. Yau ku duba a ce mutum ne ya mutu, mutane suke murna suna farin ciki, matsayinka na shugaba. Wannan ƙalubale ne ga duk wanda yake jagorantar al'umma ko yake shugabantar al'umma a Najeriya. Zan ba da misali da su Tafawa Balewa. Ba sa duniya amma ba a daina musu fatan alkhairi ba, me ya kawo haka? Yau ku duba irin su General Abacha, ba sa duniya ba a daina musu fatan alkhairi ba. Akwai wa'anda a wajen gwagwarmaya na ƙwata wa Najeriya 'yanci ko ganin Najeriya ta zama Najeriya mai kyau aka kashe su. Yau duk lokacin da muka tuna su fatan alkhairi muke musu. Amma gashi wani ya rasu, al'umma murna suke da fata na tsiya. Wanda sanin kanmu ne mun sani shaidar duniya ita ce ta lahira. Daga lokacin da ka bar duniya aka ga mutane duk da wato Allah dai ya sa mu dace. Mu dai ta ɓangaren mu duk abin da Buhari ya mana a matsayin shi na shugaba wanda Allah ya turo shi ya jagorance mu kuma ya wakilce mu, in dai ta ɓangaren mu akwai laifin da Buhari ya mana, To mun yafe masa, ko a lahira ba ma so Allah ya tashe mu tare da shi don mana hisabi matsayin shi na shugaban ƙasar mu. Duk abin da yake hakkina ne a Najeriya wanda Buhari ya gaza kawo mun ko ya take, wallahi na yafe masa daga duniya har lahira. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Amma abin da ya faru ƙalubale ne gare ku shugabanni. Idan kai mai kyau, in ka mutu za a faɗa. Haka in kai akasin haka, wallahi in ka mutu al'umma sai sun faɗa. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Mai ɗakin marigayi tsohon shugaban Najeriya Aisha Muhammadu Buhari ta nemi 'yan ƙasar su yafe wa maigidanta tun kafin a shigar da shi kabari. Tun da ya sauka daga mulki, maganar da yake yawan faɗa min a duk lokacin da muke fira ita ce, idan ya riga ni mutuwa in isar da saƙonsa ga 'yan Najeriya cewa su yafe masa kurakuran da ya yi a mulki kasancewarsa ɗan adam mai yin daidai da rashin daidai. Saboda hakan don Allah ina roƙon kowa da kowa ya yafe masa tun kafin a kai shi makwancinsa.
Wannan bidiyon nawa direct zuwa ga iyalan Buhari na yi shi. Wallahi al'azim ya kamata ku sani, daga jiya, daga lokacin da aka sanar da mutuwar mahaifinku, wato Janar Muhammadu Buhari, zuwa wayewar garin yau, duk talakan da i fito i faɗa a Najeriya cewa wai ya yafe wa mahaifinku, na rantse da girman Allah ƙarya yake, kuma munafiki ne. Saboda a lokacin da mahaifinku yake kan mulki, Allah ya kawo ranar da wa'adin saukarsa yayi daga kan mulki, wannan gwamnatin za ta zo ta hau ta Tinubu. I buɗi baki i furta cewa duk wanda i kuntatawa ko i wa laifi, dan girman Allah ya yafe masa, saboda shi ɗan adam ne. Lokacin babu irin zagin da bamu mai ba, babu irin maganganu na banza wanda bamu yi akan sa ba, akan cewa shi ya hallaka ƙasar nan. Kuma hakan hakan ne, domin shi rufe mana bododi, mutane suka tsinci kansu a cikin halin kakanikayi, mutane suka fito suna kuka. Lokacin iyakan mulki, buɗar bakinsa abin da ya furta cewa ike yi, Allah ya bada ruwa, gashi muna da ƙasar noma, don me yasa bamu yi noma ba? Abin da ya fito kenan daga bakin bawan Allah. A lokacin mutane suka ci gaba da shiga cikin ƙangin rayuwa. To wannan abin duk ba su manta ba. A lokacin da zai sauka da wannan furcin, shi sa wa'annan zage-zagen da wannan kuntatawa kuntatawa ya ci gaba da biyuwa baya. A lokacin duk wani wanda yake APC, idan ka fito ka ce gwamnatin nan naka ba sa mana adalci, ba sa yin abin da ya dace, buɗe bakin abin da zai fara furta ma cewa shine kai kawai kana ganin haka ne, amma su daidai suke yi. To tunda daidai suke yi, ko kuma in ce daidai kuka yi mana a lokacin da kuke kan mulki, ku je ku ci gaba da yin daidai ɗinku. Mu abin da muka fito muka faɗa shine, idan daidai kuka yi mana, Allah ya raɗaɗa muku. Idan kuntata mana kuka yi, Allah ya muku abin da kuka yi mana. Fakacci kenan. To don me yasa za ku rinka damun kanku wai sai an yafe, sai an yafe, sai an yafe? Ashe kun san da cewa kun cutar da mu, kun cutar da talaka. To na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, ni a tunanina duk talakan Najeriya da ya fito ya furta cewa wai ya yafe Buhari, wallahi munafikin talaka ne. So da babu wanda bai tsinci kansa a halin kakanika yi ba lokacin da bawan Allah na yana.
Ni mai suna Murjanatu Ibrahim Kunya, na yafewa Buhari shugaban ƙasa duniya da lahira. Ko me in dai ina da haƙƙi akan Buhari, wallahi tallahi na yafe mishi. Ni dai na yafe mishi. Dan Allah dan Annabi, yan uwa musulmi, mu rinƙa yi wa juna uzuri. Dan Allah mu tuna da halin tashin hankalin da yanzu yake ciki. Kun san cewa ko a kusa ko a nesa ko a menene, ba ni da alaƙa da wannan bawan Allah ko kaza, kowa ya san haka. To amma kuma ina da alaƙa da shi ta musulunci da kuma jinsintikiya, jinsi na kenan. Dan girman Allah mu yafe wa bawan Allah nan, dan Allah. Tunda kun ga yanzu ma gashi nan ya mutu, menene aka fasa? Ya saukan me aka fasa? To wannan kawai tunani ne ya rage gare mu ko wani abu, amma ni dai na yafe mai. Kai ma in dai kana da imani, to ka yafe wa wannan tsohon dan.
Wasu na ta sanarwa Buhari ya mutu, wasu na murna Buhari ya mutu, wasu na shan kwata Buhari ya mutu, wasu na birgima a ƙasa Buhari ya mutu, wasu na tsinuwa wai Buhari ya mutu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbul amwat. Annabi ya ce kar ku zagi matattu, fa innahum qad afdau ila ma amilu, domin su sun riska zuwa ga abin da suka aikata. Ba wanda ya isa yankewa Buhari hukunci cewa shi dan aljanna ne, ba wanda ya isa yankewa Buhari hukunci cewa shi dan wuta ne. Rahama tana hannun Allah, azaba tana hannun Allah. Iya sha'ayar hamuhu, in Allah ya ga dama zai yi wa Buhari rahama. Mun da kuma shine fatan mu, Allah madaukakin sarki ya yafe wa General Muhammad Buhari dukkan kurakuransa. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hazi wa akhlifna khairan minha.
'Yan uwa al'ummar musulmi, muna cike da alhini da damuwa da baƙin ciki na rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, General Muhammad Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Daga ƙarshe ina roƙo ga 'yan Najeriya, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, wanda duk Buhari ya yi masa ba daidai bai yafe masa. Wal ya'fu wal yasfahu, mu yafe, mu kau da kai. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Shin mu ba masu Allah ya gafarta mana? Mu ma masu laifi ne, mu ma muna buƙatar yafiya, muna so Allah ya gafarta mana, Allah yi mana rahama. Yan uwa, ƙarshen wannan zagin fa muna rago zunubansa ne muna ɗora wa kawunan mu. Muna roƙon Allah ya anshi baƙuncinsa. Allahumma ghfir lahu warhamhu warhamna ba'dahu waj'al aljannata mutaqallabahu wa maswahu. Allah ka sa Buhari bai cikin waɗanda za su ɗauko nauyin Najeriya a kai ranar tashin alƙiyama. Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, mu ma Allah ka yafe mana, ka yafe wa iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.